Mr. Fuadu.
Na'am.
Sunana Dr. Idris. Sunana Dr. Idris, ina son yi comment ni ma a bani dama, Dr. Idris, akan magana.
Dakta ne.
Ah, masha Allah. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Muna maka fata alheri. To Sheikh, bismillah. Duniya na sauraron ka. Bismillah on Kibla FM.
Gaskiya ne.
Thank you.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da.
Malam Fuadu, ina son dan ba Wannan muhadara ko darasi da wannan ɗalibi na waye da Malam Jamilu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
A wanda ya shigo daga farko ɗin nan, gaskiya yayi waɗansu maganganu wadda ya ba da mamaki. Na farko, shi da kansa yana ƙoƙarin cewa Shehu Ahmad Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an faznihu bi mizani shar'i. A wata ruwa ya ce faznu bil kitabi was sunna, idza wafaqa al kitaba bis sunna fakuzuhu wa idza khalafa fatrukuhu. Kaga wannan magana magana ce mai kyau Shehu Tijjani yayi, da ya ce idan na faɗi wata magana ko kun ji wata magana daga gare ni, ku auna shi da Qur'ani da hadisi, in ya dace a ɗauka, in bai dace ba a jifa da shi. To abun tambaya a nan, tsakani da Allah, 'yan Tijjaniya sufaye, shin suna aiki da magana Shehu Tijjani cewa idan ya faɗi magana, in ta dace da Qur'ani da hadisi a ɗauka, in bata dace ba a yi masa jifa da ita? Allah suna aiki da wannan? Inda suna aiki da wannan, akwai maganganunsa da yawa da su jifa da shi. Misali yanzu Shehu Tijjani ya ce ya haɗu da manzon Allah ƙarara da rana kata, da manzon Allah ya bashi ɗariƙa ko ya bashi ko ya umurce shi ya koma ga Salatul Fatihi. Ya sake cewa Shehu Tijjani ya yi magana da manzon Allah ƙarara, ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, haƙiƙa kai ɗana ne, kai ɗana ne. To kaga wannan magana mu a wurinmu ya saba mu Alƙur'ani, ya saba mu hadisi. Me yasa ya saba masa? Qur'ani ya cika, manzo Allah ya rasu, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan aya ta sauka aikin hajjin manzo Allah da yi, Allah ya ce addini ya cika, duk wata ni'ima na cika muku. Kuma tabbas manzo Allah ya rasu, ga kabarinsa a Madina ana zuwa ziyara. To ya aka yi haɗu da Shehu Tijjani bayan shekara 1200 da wani abu ya ce sun haɗu da manzon Allah? Kaga wannan ya saba wa Qur'ani da hadisi. Ya kamata yan Tijjani su jifa da wannan, su nemi shara su jefa, amma ba su jefa ba. Sannan kuma du ya nuna cewa Salatul Fatihi ta fi Qur'ani sau 6,000. Gashi Jawahirul Ma'ani, Allah ne da kansa ba yake cewa afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Allah ce da Qur'anin nan daga wurin wani yake ba daga wurin Allah ba, da an samu saɓani da yawa a cikinsa, wato da sashin sa yana contradict in sashi, yana warware sashi. Sai ga Qur'ani daga farkon sa har ƙarshen sa ba wata aya da ta warware wannan aya. Allah ya sake cewa da mutane da aljanu da su haɗu su zo da wannan Qur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba ko da sashi su ya taimaka ma sashi. To ya za a Salatul Fati wani ya zo da ita tafi Qur'ani sau 6,000? Kaga ya kamata yan ɗariƙar Tijaniya in sun ji wannan nasiha na Sheikh Ahmad Tijani su yi jifa da wannan magana, ta saba da sauran maganganu wanda yake nuna shi Allah ne ko shi ma yana taimako kamar Allah. Kaga sai su yi jifa da wannan, amma ba su aiki da shi. Amma kuma ni abin da yake ban mamaki, har suna karantowa ai Shehu Tijjani ya ce in na faɗi magana, in ya dace da Qur'ani da hadisi a ɗauka, in ya saba kuyar. Kuma su duk magana suke ɗauka, ba sa yadda komai. Kaga wannan suna yawo da hankalin mutane, sun mai da mutane kamar musamman suke ba. Sa'annan abu na guda, abu na biyu, ya ce wai abubuwan nan da wannan ya faɗa, wai yayi rayuwa da Shehu Tijjani ne ya ji wannan magana a bakinsa. To shi wannan magana da ya faɗa da ya ce idza samitu anni shay'an, shi yayi rayuwa da Shehu Tijjani ne ya ji a bakinsa? Shi yayi rayuwa da shi? Kaga wannan magana ya zo gaya, kamar da kake faɗa, ya zo gaya.
Ya zo gaya gaskiya. Ya zala.
Ya zo gaya.
Ya zala gaskiya. Ya zala.
Ya zo gaya. Ba komai a hannunsa, yana kame kame. Wani kuma Malam Fadu, abu na uku wanda ya faɗa wanda ya zama shay'un garib, very stringent, abu da ke bakon abu, shine ce wai waɗannan littattafai wai ahalin sunna ne ko wasu wane
ne? Eh, wai kuka cire kuɗin ku kuka buga. Na'am.
Haba, haba, haba. Ai masu ilimin su ba sa faɗan haka. Masu ilimin su ba sa faɗan haka. Ka ce Ibadatul Ahmadiyya, ka ce wani ne ya cire kuɗin sa ya buga. Ka ce ainihin Yaqutatul Farida, wani ne ya cire kuɗin sa ya buga. Ka ce Jawahirul Ma'ani wani, haba kai kuwa. Ai masu ilimin su ba sa faɗa, ko shehunan su ba sa faɗan haka. Shi yasa ce maka wani mutum ya zo gaya, gaya ya shigo.
Ya zo Ko yi mishi wakan nan da ya zo gaya, gaya, gaya.
gaya.
Ya salam. Ya salam.
Abu na huɗu, Malam Fuadu.
Na'am, doctor. Na'am, muna jin, doctor.
Abu na huɗu, wato yadda suke misleading ɗin mutane shine suke cewa wai abin da ake faɗa ba a fahimce shi ba, wai abin da ake karantawa ba a fahimce shi ba. To abun mamaki, ba a fahimta ba, sai a ga kuma su 'yan Tijjaniyan da kansu suna ɗabbaka, suna implement ɗin wannan abun yadda yake. Yanzu misali ɗan anti, ai ɗan Tijjaniya ne. Ɗan anti aka ga yana shan giya a fili, gashi yana hulɗa da mata a fili, kuma akwai a littafin Tijjaniya ɗin. Kuma za ka ga ɗan anti yana ce kowa Allah ne, kuma akwai a littafin Tijjaniya ɗin. To ya aka yi ɗan anti ya fahimta, sauran mutane ba su fahimta ba? Abin da zan ƙara a nan shine, ɗauki Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa, wanda mutumin Ghana ne, a Bayero University ya rasu, ni malami na ne. Malami na ne, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yace yayi Tijjaniya na shekara da shekaru, shi ɗin nan ya zama Allah. Shi ma sai sama yake cewa duk wanda ya tarbiyya yakan zama Allah, ya zama zindiki. To in kuka ce wasu bai su fahimta ba, to shi Sheikh Ahmad Bamba ya zama kutubi, ya zama Allah a ciki, yanzu yake faɗan wannan magana, shi ma a ce bai fahimta ba. Sannan ga malamin da ake ce masa Malam Gidado, shine farkon the first imam na Izala ta Bauchi State, yana nan, he's alive now, yana nan a raye. Gashi nan ka duba Facebook, ya ce ya zama Allah na shekara 6 da ya tarbiya. Har wata rana ya je gona, ya yi noma, ya yi noma, ya gaji, ya ce, "Kai, anya Allah yana noma?" Ya ce, "Kai, Allah baya noma. Allah ba abin da ya ce kun ne sai ya kun, zamo sai ya zamo." Ya ce daga ranar ya bar ɗariƙa. To kaga shi ɗariƙa ma ya ma gaje ta ne a gidansu, ya ma gaje ta ne, babansa ma ɗan ɗariƙa ne, shi ma ɗan ɗariƙa ne, kuma a ce shi ma bai fahimta ba. Kaga wannan suna misleading ɗin mutane. Ya kamata su sani gari ya waye, komi a fili yake, ba irin da ba ne. Sai dai suna so su mai da mu back to square one, can shekarun baya, lokacin da ba a karanta littafansu, lokacin ba social media, shi ne su irin wannan ƙarerai. Amma a yanzu kawai wannan kurakurai da yake tare da su, su bar su, su dawo zuwa ga musulunci, addinin manzon Allah, addinin da Allah ya zo da shi. Inna dina inda Allahil Islam, addini a wurin Allah musulunci. Faman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addinin musulunci shine addinin Allah. Wanda ya zo da wani ba addini ba, ko ya sa masa sunan musulunci, ba zai zama musulunci a wurin Allah ba. Saboda haka mu nasihar da muke musu, su dawo zuwa ga hanya, su dawo zuwa ga hanya, mu gudu tare, mu tsira tare, mu samu shiga aljanna. Wallahi wannan da'awar da muke yi ba muna yi ne don ko cin mutunci ko don ainihin walakanta wani ba. Sa'annan kuma shi a cikin maganganun ba Allah ne ce wai waye ce shi dan abin nan, dan anti wai dan Tijjaniya ne. To da kace ba dan Tijjaniya ba, kai waye ce kai dan Tijjaniya ne? Kai waye faɗa maka kai dan Tijjaniya ne? Waye testify ce kai dan Tijjaniya ne? In ka kore shi a ciki, kai ma sai a kore ka. In kana da mukaddami, kuma yana da mukaddami, dace baka ya zo gaya ne ba, gaya ya zo. Duk maganar da ya faɗa za a iya bashi amsa a maganarsa. A maganarsa kawai za a iya bashi amsa. In ka ce dan anti ba dan Tijjaniya ba ne, to kai ma ba dan Tijjaniya ba ne. In ka ce waye bashi, ya ce kai ma waye baka? Waye baka? Kaga ya zo gaya, ya zo gaya, kuma yana so ya ɓata wa mutane lokaci.
Gaskiya ne.
So da kan nan, Mr. Fuadu, Allah ya saka maka da alheri.
Na'am, sir.
Wannan ƙofa da ka buɗe ake wayar wa mutane kai, Allah ya saka maka. Ɗazu na ji wani ya shigo daga Amerika yana cewa a gaya min cewa tsaya daram akan matsala ta, kar in ce dan tuba dan ba da haƙuri. Haba, ni ai aka yi wa laifi, ni da aka yi wa laifi kuma ni ne zan ba da haƙuri? Eh? Gwamnatin Bauchi ba ni ta yi wa laifi, aka tsare ni a kurkuku ba da laifi na ba, da sharrin da aka yi mini, kuma ni in ba da baki? Ai su ya kamata su nemi afuwa na, su ce, "Malam, mun ɗaure ka, abu siyasa ne, sai muka zo muka ce addini ne." Yanzu malam ka yi haƙuri. Siyasa ce, is real politics.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kaga ya kamata su bani haƙuri, tun da yanzu ga kwamishinan su ya fito, wanda incumbent ne yanzu haka, kwamishina ne na water resource ko na water board, ya ce an tsare malam ne, an kai shi kurkuku ba akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce a bai yi mu ba ne, yana sukan mu. Kaga it's a real politics. Amma da farko kuma aka ce na zagi annabi ne, ba haka aka faɗa ba? To kaga wannan ƙarya da aka yi mini, aka ɓata min suna, aka yi blackmailing ɗina, aka yi defaming ɗin character na, ya kamata yanzu a ba ya haƙuri. Da gaskiya mun yi twist ɗin maganan ka, Mun yi misleading ɗin mutane, mun yi misguiding ɗin mutane, mun ce musu annabi ka zaga. To amma yanzu mun tabbatar musu ba annabi ka zaga ba, kawai kai baka yi mu ba ne, baka yi siyasa mu ba ne, shine muke so mu yi taking revenge. Shikenan, sai ce to Allah ya gafarta muku.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka maganar mu ba da haƙuri ai bai taso ba, Mr. Fuad. Saboda ga wani dan uwa na America, ai da ba mu wannan maganan ma, ai ba ma wannan maganan, babu ita kwata kwata akan bai wani haƙuri. Ai ni ya kamata a bani haƙuri, ni aka cutar, aka raba ni da ƴaƴana, aka raba ni da matana, aka raba ni da wurin kasuwanci na, aka raba ni da almajirai na, haka kawai da ƙarya da sharri. Ni ya kamata a ba da haƙuri.
Gaskiya ne.
Ni ya kamata a ban haƙuri.
Gaskiya ne.
Yawwa, ni ya kamata a ban haƙuri. Saka Mr. Fuadu, wannan kai hankali sai kwanta, maganan ba da haƙuri ma bai taso ba. Yawwa.
Masha Allah.
In kuma wani yake na gudu, to ya kamata ce manzo Allah ma ya gudu. Manzo Allah ma ce masa ya gudu. Dan ya bar Makka, ya immigrating, da aka nemi hana shi addini, ya koma Madina. Aka turo su ƴan iska suka zo gidansa kwana, suka zo za su kashe shi, yasa Ali bin Abi Talib ya je ɗauki Abubakar suka gudu, suka tafi hijira, suka yi migrating zuwa Madina. To an mutum ya ce na gudu, ya ce manzo Allah ma ya gudu.
Ai Dr.
Annabi Isa da ya bar Musa.
Idris.
Na'am.
Ai jiya na buge wannan maganan nan, domin wannan maganan nan Hankali bai doka.
Na ji ka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban talikai, fiyayyen halitta, Lokacin da ba kai mishi hari ba, bai tai ko ina ba, yana wurin dindindin, bai tai ko ina ba.
Shugaban talikai.
Amma da aka kai mishi hari, lokacin ya bar wurin, wannan baka kira shi gudu, wannan ba guduwa ba ne, an kawo hari ne.
Ba ka kiransa gudu.
Ya ba wannan ba kira shi gudu.
Ni ma da ba kamun hari ba, Mr. Fuadu, ni ma da ba kamun hari ba, na bar Bauchi.
Kana wuri kana karatu muna gani, kana wuri muna gani.
Amma ba police over 250 in my house.
To ka gani? Irin na manzo Allah da aka kai miki hari, sai ya tashi. Ashe sunna kai yin nan, sunna kenan.
Sunna ne, sunna ce, sunna ce.
Common sense.
Annabi Musa, Annabi Musa da Kai masa hari, bai fita garin ba har ya bi shi.
Sunna murattaba.
Ya ba wuri.
Aka halaka da Faro a cikin ruwa.
Amma lokacin da ba kai miki hari ba, yana wurin nan.
Yana wurin, yana wurin.
Common sense.
Annabi Ibrahim bayan an jefa shi a wuta da ya fito, bai bar garin ba, bai bar Iraki ya tafi Baitul Maqdis ba.
Na'am.
Eh?
Amma lokacin da ba kai miki hari ba, yana wurin.
Yana gurin, yana gurin. To amma kaga son zuci, su abin da suke so in tsaya a kashe ni. Dama su suna so ne a kashe ni, in tsaya a kashe ni, ko kuma a manna mun wani makami a ce an samu a wurina ne, ni dan ta'adda, a samu daman harbi na. Ko ba haka ba ne? Na san duk tsarin da aka yi.
Wallahi gaskiya ne. Wannan duka ni ma na yi tunanin shi. Ni ma ni da nike can America, wallahi azim na yi tunanin shi kaman abin nan ba kan da za a kawo mutane 200 sama, kusan 300, a ce wai an, Allah da ya kiyaye ranar nan. In ba haka ba da an yi wani, an set wani karya, an zan gaya maluma wani maganan karya.
Ina da intelligent report, ina da intelligent report, nan ba wurin faɗa ba ne, na san komai, ina da intelligent report.
Allah akbar, Allah akbar.
Kusan duk wata ma'aikata ta Bauchi ba inda ban da ɗalibai, ba inda ban da student, wajen sojoji ne, wajen 'yan sanda ne, DSS ne, kai gidan gwamnati ma akwai ɗalibai na gidan gwamnati.
Ai wannan gaskiya, gaskiya, wannan gaskiyan da kake kai kan wannan maganan ga duk duniya kowa sani, kowa.
An fahimta.
Kowa fahimci, kowa gane wannan, ba shakka.
Set up ne, set up ne, ana so a gama da ni.
Complete.
Complete. Sai Allah ya fitar da ni. Shi kansa kwamishina din na incumbent commissioner wanda ke water board din, shi kansa ya ce Allah ne ya fitar da ni, ce to alhamdulillah.
Gaskiya.
Tunda ku da bakin ku, ku da kuka shirya kace Allah ne ya fitar da ni, ya tsamar da ni. To kaga ranar iyyaka na'budu wa Kai kaɗai muke
iyyaka nasta'in. Wannan maganan ga Dr.
da Allah ba da fitar da ni.
Idris, wannan maganan ganga, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ga, wallahi ni na ban mamaki kamar akwai masu ja da wannan maganan gawo wanda yake magana Allah ne karara.
Magana Allah ne.
Sai ya karanta ya fasarin shi, kuma da ya yi magana kuma ya ce batu allantaka yake yi fawo ya faɗi.
To.
Kaga ina kuma dalili ka ji Allah ka tona wani magana ana wani wasa wasa. To Allah dai.
Wai an zagi manzon Allah, wai an yi sul adabi.
He.
Wai an zagi manzon Allah.
To ni
Kuma an ce su yi definition ne sul adabi, sun gagara su yi definition what is sul adab.
Sul adab.
Ne blasphemy, ku kawo a littafi, read it in the book mu ji, amma babu.
In ji wani ya gaya mini, wani ya gaya mini wai ya kamata ni ai shin bari maganan nan in sa tsakiya. Na ce, "Hey, an kawo maka ayan Allah sai ka ce in sa tsakiya." Kaji ba wannan ba irin wannan magana, ba irin wannan magana ake sa tsakiya ba. Wani magana na nan ba batun tsakiya ba ne. A san an baka aya sai ka ce wa ya sa tsakiya, an shiga aljanna barka bawo. Aya ka baka kar gashi nan ba batu wani wanga, karɓi ayan nan. An aka kare, in aka kawo ba ma wani hadisi ya kawo balle ka zo ka ce wai kila hadisi nan da'ifi ne kaza ka ba hadisi ba ne, ayan Qur'ani.
Aya kuma ba da ifiya.
Ba da ifiya aya babu. Ka gani inda Dr. Idris ya defeat kenan, aya ne. Ko wani aya authentic ne, ba da ifin aya. To ashe tun da ba abin da ya karanta na ba da ifin shi, baka da mafita ke. Sai ka baka da mafita, sai ka daga hannunka kawai.
Ba mafita. Ka riƙe hannunka kawai.
Gaskiya magana, Dr. Idris, Allah ya saka maka da alkhairi. Thank you so much. Masha Allah, masha Allah. Wow, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, Dakta.